Annabi Shamil alaihi salam, da ake kira da Samuel a cikin littattafan Ahlul Kitabi, shine annabi na 23. Ya rayu a garin Palestine. Shine Banu Isra'ila suka roƙa da ya roƙa musu Allah kawo musu sauƙi saboda tsanani da wahala da suke ciki. Ya roƙi Allah, Allah ya tayar musu kuma ya umarce shi da ya yi musu bishara da zuwan Taluta, ya shugabanci Banu Isra'ila a wannan lokaci. Suka ce, saboda me za a tayar da Taluta? Ba shi ya fi kowa ainihin girma da matsayi a cikinmu ba, su bi shi 100% yadda ya kamata ba. Haka aka tafi aka shiga fagen daga tsakanin mutanen Taluta, Banu Isra'ila, da ainihin Jaluta da mutanen. Allah ya bujiro da Annabi Dawud da lokacin yana ƙarami, shine ya kashe Jaluta. Ya rayuwa tsawon shekara 142, shine yake bin bayan Annabi Alisa, Dawud da yake bin. Allah bai ambaci sunansa a cikin Alkur'ani ba, sai dai ishara a kansa da ya yi.